Zama na amana aka so ga masoyan juna. Zama na lumana, ni da kai mu zauna tare.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ƙuruciya, wallafar Aisha Sani Abdullahi. Uniform suka sanya dukkaninsu. Yana gama sa nasa ya fita falo yana shan tea don baya son zama a ɗakin. Mira na kai mata zallan tea ta fara masifa, ita ba za ta sha zallan tea ta tafi makaranta ba. Sai dai a dafa mata Indomie guda biyu da kwai guda biyu, kuma tea ɗin a sa mata a babban cup don wannan ya mata kaɗan. Bayan da Mira ta iya haka ta fita cikin sauri ta dafa mata Indomie ta kawo mata. Aiko zama ta yi sai ta cinye ta, sannan ta tashi ta fita. Jittuni ya shiga mota, ita suke jira, kai tsaye ita ma ta shiga motar ta zauna dab da shi, babu gap ko kaɗan. Janye jikinsa ya yi ya matsa gefe, yana matsawa tana ƙara matsowa. Har ya gaji ya ƙyale ta, rai a ɓace, ko alamar fara'a babu ballantana murmushi. Suna shiga makaranta daidai lokacin da aka sauke Rusul. Ganin Jid da Nisha ya sa gabanta ya wata irin mummunan faɗuwa. Can kuma sai ta kawar da kai ta yi tsaki, ta ƙarasa tana riƙe wa Nisha hannu. "Amaryar Black Black, an iso kenan. Welcome, mun zo tare. Mu je ki bani labari. Yana miki mugunta ko?" Fusge hannunta ta yi tana watsa mata wata irin hararar rashin mutunci. Ta ce, "Ke, we are not mates anymore. Kuma babu wanda yake son ya zama mate ɗinki, so be careful, ki rayuwarki in yi tawa." Ta faɗa sannan ta wuce ta nufi assembly. Suman tsaye Rusul ta yi tana mamakin me ya kawo waɗannan maganganu daga bakin Nisha. Anya kuwa ita ɗin ce ko dai idonta baya gani ne? Saurin kukanta kawai ya sa hawaye ya fara zubowa. Jin muryar Almustapha ta yi yana faɗin, "Subhanallah, my little African queen was crying for what?" Kafin ta buɗe baki ta yi magana, kuka ya ci ƙarfinta. Ga wani zazzaɓi da ya saukar mata nan take, rawar sanyi ta fara yi tana kuka, bata san lokacin ta faɗa jikin Almustapha ba. Cikin sauri ya cire coat ɗin uniform ɗinsa ya sanya mata, sannan ya riƙe ta ya tafi da ita school clinic. Nisha kuwa tana zuwa assembly line za ta shige ta ga an finciko ta gefe. Sona ce cikin ɓacin rai tana faɗin, "Menene haɗinki da Majid Abdulalim Biyar? Na ga tare aka kawo ku school." Tsaki Nisha ta yi kafin ta ce, "Menene damuwarki da jin hakan? Ko da yake akwai buƙatar ki sani ma kam. Mijina ne, aure aka ɗaura mana." "Shikenan, zan iya tafiya?" Saukar mari ta ji a kumatunta babu shiri. "Lallai kin yi kuskuren shiga ramin da ba mallakin ki ba. Kuma ba zai taɓa zama ba. In baki sani ba ki sani yau, Jid nawa ne, mallaki na ne, farin cikin rayuwata kuma abokin rayuwata ne ni kaɗai. Ina tunanin wannan zancen cikin hauka da firgici kika furta shi, to ina so wannan marin da na yi miki ya zama silar dawowar tunaninki, ta yanda ko da wasa ba za ki so ƙara shiga harkarsa ba, balle tunanin zama mata a gare shi. Ni kaɗai na dace da shi, kuma da ni kaɗai zai kasance a matsayin mata. Ina ƙara tunatar da ke cewa ki yi gaggawar farkawa daga mafarkin da kike yi, kada hakan ya ƙara faruwa ko da kuwa cikin hasashe ne." Cikin kuka Nisha ta je ta samu Jid tana faɗin, "Ka ga wai dan Sona ta zo mun zo makaranta a tare shine ta zo tana duka na, tana mari na har da zagi na, wai kai nata ne ita kaɗai." Jid dama yana neman hanyar da zai raba kansa da jarabar Sona. Rike hannun Nisha ya yi suka je gunta ya ce, "Sona, me Nisha ta yi miki zaki dake ta?" Wani fari da ido ta yi tana faɗin, "Saboda ta kusanci mallaki na kuma abin da na fi so duk duniya." "Wane ne mallakin naki?" Jid ya faɗa a gajarce. "Kai mana, kuma ka fi kowa sanin hakan." Wani murmushin takaici ya yi kafin ya ɗaga hannu yana nuna ta da yatsa ya ce, "This is the first and the last warning, kada ki ƙara tunanin taɓa ta balle ki dake ta. Ganin mu da kika yi a tare, matata ce ita, in kuma kina da hurumin raba ni da ita bismillah." Ya faɗa yana jan hannun Nisha suka bar wajen. Juyawa Nisha ta yi tana goge hawaye tana yi wa Sona gwalo. Ita kuwa zama gunkin mintuna ta yi ta kasa motsi bare tafiya, tana bin su da kallo kawai. Sai da Jid ya tabbatar sun bar inda Sona za ta hango su, ya jefarwa da Nisha hannu gefe guda ya wuce class ba tare da ya waiwayo ta ba. Tafiya class ita ma ta yi tana faɗin, "Oho dai, ko babu komai dai na ga alamar kana sona a yau." Rusul kuwa sai da aka bata wasu 'yan magunguna da allura sannan zazzaɓin ya ɗan sake ta kafin na Almustapha ya raka ta class. Tana shiga suna haɗa ido da Nisha ta kau da kai. Ta nemi wani waje na daban ta zauna, ita kuwa Nisha ko a jikinta, kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar tana cikin farin ciki. Sona tunda ta shiga class baki ya mutu ta kasa magana. Ba a ma batun walwala, cikin zolaya Faruk ya ce, "Yau fa akwai zazzafar wata jaridar ma akan woman leader. Ba ku lura yau mun zama salihan dole ba ne?" Noha ta ce, "No wonder mana, yau na ga madam so silent, ko shishigin ma da ta saba yi wa Jid babu." Faruk ya ce, "Ai mutumin ne ya goge mata hadda irin totally ɗin nan." "Really? Kai ko ba mu sha mana BBC of the school," cewar Kairiya. Faruk ya ce, "Ashe wai Jid an aura masa waccan yarinyar Nisha ƙawar Rusul."
Yau ma fa tare suka zo makaranta, ita kuwa Madam taku ta je ta kama yarinya da sababi, yarinya ta faɗa wa Jid. Nan take ya je ya yi wa Sona tangible warning, wanda ina tunanin duk notukan jikinta sun sake sai an ƙara ɗaurewa. Almustapha ne ya ƙaraso yana faɗin, "Oh, no wonder mana, amma ko ya burge ni wallahi. Ko babu komai yau ya ceci wasu raran da azabar halayya irin tata." Ya ƙarasa maganar yana kallon ta cike da dariyar mugunta. Noha ta ce, "But classmate, sai nake ga kamar sun yi yara duka fa, gwanda Majid ɗin, amma wannan yarinyar da aure ko secondary school ba su gama ba, kai amma da mamaki." Faruk ya ce, "Ke dalla baki san me duniya take ciki ba, yau ko ni da zan samu wannan damar ai damawa zan yi wallahi. Ni sai na jima dama dad ɗinmu ya yi min irin haka wallahi. Ko auren dole ne ma zama zan da matata daram." Dariya Kairiya tai tana faɗin, "Kai kam ai dama ƙaramin ɗan is ne wallahi. Ni ma muna gama school ba zan bari Rusul sai ta gama ba, tuni zan tura a nema min aurenta. Yara ku zauna wasa, kuna kallo za mu haifi sa'anninku." Almustapha ya faɗa yana dariya. Dukkaninsu suka kwashe da dariya, sai a lokacin ne Sona ta yi magana tare da yin tsaki da faɗin, "Kanku ake ji, ban taɓa neman abu na rasa ba, don haka wannan ma muddin ina numfashi ba zai taɓa tsere min ba." Ta faɗa tana ficewa daga class ɗin gaba ɗaya. Noha ta ce, "Kun ga mun tsaya jin jarida, gashi har an kusa kammala lunch mu muna nan." Tare duka suka tashi suka fice zuwa hall. Nisha zaune take a gefen Jid yana breakfast, tana zabga masa surutu ko kallon ta baya yi. Ita kuwa kamar ana ƙara mata volume. Suna haɗa ido da Sona sai ta kyalkyale mata da dariya. Rusul kuwa ta kasa zuwa hall ɗin ma kwata-kwata. Tana aji a kwance, sai dai Musti ne ya je ya lallaɓa ta, ya riƙo hannunta suka nufi hall ɗin. Shiru banda ƙaran plate da spoons babu abin da ke tashi. Suna shiga Musti ya ja kujera Rusul ta zauna, harɗewa ta yi da kujerar za ta faɗi. Ƙarar da ta yi, Jid ya ɗago kai da sauri yana kallonta, da sauri Musti ya tallafe ta ya zaunar da ita yana faɗin, "Sorry my little African queen." Kau da kai Majid kawai ya yi yana sakin tsaki a zahiri, sannan ya ci gaba da breakfast ɗinsa. Sai da Musti ya dinga lallaɓa Rusul kafin ta ci abincin, ƙarshe ma da kansa ya fara bata tana karɓa tana shagwaɓe fuska. Jid ya kasa haƙuri. Ko ya kau da kai sai ya ƙara kallon su, in ya kalla sai ya kawar da kai, can kuma sai ya ƙara tsira mata idanu. Nishar ta fahimta sai ta fara taɓa jikinsa don hankalinsa ya dawo kanta. Yi yayi tamkar bai san da zamanta a wajen ba, shi ko Musti kamar ana ƙara ziga shi, ƙara lallaɓa ta yake yi tana ƙara shagwaɓe masa. Har ta gama ya riƙe mata hannu ya raka ta har class. Mamaki Jid ya ji, wai yau shi Rusul ta gani ta ƙi tsokana ko zagi. Kallo ma bai ishe ta ba, a ransa yake hasashen ko ta karanta abin da ya rubuta ne, ta ƙara jin tsanarsa da ƙiyayyar da ba ma za ta iya kula shi ba. Can kuma ya yi tsaki ya ce, "To ina ruwa na ma?" Can ta matse mata, "Ni na huta ai, kada ta kula ni mana. In ta so kar ta ƙara tuna yanayin kamanni na ma, bare ta kalle ni har ya kai ga ta kula ni." Haka rayuwa ta ci gaba, kullum Rusul idan ta je makaranta ko hanyar da za ta ga Majid ma ba ta bi balle su ga juna. Nisha ma ta fita sabgarta, babu wanda ke shiga harkar wani. Wata shakuwa ce ta ban mamaki ta ƙara shiga tsakaninta da Musti, domin har ta je makaranta ta dawo babu wanda take kulawa sai shi. Duk da cewa shi ma ya fahimci cewa ta canja, ko surutan nan irin na da ba ta yi, ana matsa mata tambaya sai ta fashe da kuka. Ko a gida ma san ba ta da walwala, sai dai ta zauna ta yi shiru, duk surutun nan da tambayoyin da ta saba damun Ammi da shi babu, duk ta rame. Ammi na zaune da Small Daddy a ɗaki suna hira ta ce, "Ni kan fa na damu gaskiya, akwai matsala, akwai abin da yake damun daughter, anya ba za mu yi wani abu ba kuwa? Ka ga ba isasshen lafiya gare ta ba, kuma duk tambayar da za a yi mata sai dai ta ce babu komai. Hatta school yanzu ba ta son zuwa, kada ta zo ta faɗi, abu ya gama cinye mata zuciya." Small Daddy ya ce, "Ni kam na gama yanke hukunci na, har na karɓa mata passport da komai, za ta tafi Saudiya gun Muhammad Akim. Babban aminin yaya ne, kuma na riga da na yi masa maganar zuwanta. Ina tunanin idan ta yi nisa da gida za ta fi samun kwanciyar hankali, tunda shi Majid har yau ba zai taɓa yin hankali ba. Gobe ƙarfe 6 na safe jirgin su zai tashi. Yanzu in na gama zan je in sanar da yaya akan batun insha Allah." Ammi ta ce, "Ai kuwa ina ga hakan shine mafita, kawai ta je can ta ƙarasa karatunta na sakandare. In ta kammala sai ta dawo nan ta ƙarasa, kafin nan komai ya wuce insha Allah." "Haka ne kam, a can ma za ta samu ƙwararrun likitoci suna lura da lafiyarta," ya faɗa yana fita zuwa ɓangaren Big Daddy. Da sallamarsa ya shiga suka amsa shi da mom, sannan ya zauna. "Yaya, na yanke wata shawara har ma na aikata, ban sani ba ko za ka amshi hakan a matsayin daidai, amma in ba daidai ba ne ina mai bada haƙuri tare da sauran amsar gyara na in janye." Small Daddy ya faɗa yana kallon Big Daddy. Big Daddy ya ce, "Ba matsala Abdulalim, ina sauraron ka."
Small Daddy ya gyara zama kafin ya ce, "Na yanke shawarar tafiyar Rusul Saudiya ta ƙarasa karatunta a gun Muhammad Akim Jabbar. Yanayin yadda rayuwarta ke ƙoƙarin sauyawa ya fara bani tsoro. Ina gudun a ce mun rasa ta. Sai nake ganin kamar ta ɗanyi nisa da mu za ta fi samun kwanciyar hankali tunda ta ƙi bayyana abin da ke damunta. Kuma Saudiya ba kamar Najeriya ba ne. Sai nake ga kamar za ta fi jin daɗin rayuwa a can har ta manta wasu abubuwan da ke ƙoƙarin yi mata kutse a rayuwa. Na gama yi mata fasfot da komai da komai. Jirgin su ƙarfe 6 na safiyar gobe zai tashi. Allah ya sa ban yi kuskure ba." Cikin sauri Big Daddy ya ce, "Haba Abdulalim, me yasa wani lokacin kake abu kamar mara tunani? Ta yaya dan ka yanke hukunci sai ka nemi amincewa ta? Rusul ‘yarka ce, kana da iko da ita fiye da ni, kuma hakan da kai shine daidai. Allah ya tabbatar da alkhairi, ya ƙara danƙon zumunci, ya sa su ma yaran nan su haɗa kansu fiye da yanda muke ko bayan ranmu. Amma ka tattauna da shi Hakim ɗin?" Small Daddy ya ce, "Amin ya Allah, na gode sosai, Allah ya ƙara girma ya saka da alkhairi. Mun yi magana da shi kusan sati guda ma kenan, har makaranta da komai ya sama mata a can, yanzu haka zuwanta kawai ake jira." Mom ta ce, "Aiko ni kaina na yi farin ciki da wannan hukuncin domin san bana jin daɗin kasancewarta a haka. Allah ya tabbatar da alkhairi." Da haka suka yi sallama, Ammi kuwa ɗakin Rusul ɗin ta nufa domin ta lallaɓa ta ta yi barci. Ta ce, "Yau daughter, Small Daddy ya ce gobe za ki tafi Saudiya, ya kamata mu haɗa kayanki kafin mu kwanta ko?" Buɗe baki Rusul ta yi cikin mamaki ta ce, "Ammi, da gaske? To da wa za mu tafi? Gidan Uncle Akim ko?" Ammi ta ce, "Ƙwarai kuwa, can za ki koma ke kaɗai. Sai kin gama school za ki dawo." Wani irin murmushi Rusul ta saki tana faɗin, "Yauwa, ai ko dama na jima ban ga Anti Farha ba. Mu je can mu yi ta hira, tana bani dariya. Kuma dama yanzu garin nan ba daɗi wallahi. Amma kuma zan yi missing ɗinku fa. To a siya mun waya sai na dinka kiran ku video call ko?" Ammi ta yi murmushi ta ce, "Oh Allah, ji yanzu yanzu daga jin labarin tafiya bakinki ya buɗe, ba sai an siya miki waya ba, akwai na antinki a can sai ki dinga amfani da ita." Ni kam daman Anti Farha ta fi ku so na ai, zan ce ta siya min ni kam," Rusul ta faɗa cikin shagwaba. Dariya Ammi ta yi tana faɗin, "Daughter rigima, ba matsala, kwa ƙara sake da antin taki." Ammi ta haɗa mata kayan ta kaf har da studies ɗinta da dukkan wani abu da za ta buƙata. Ranar Rusul baccin farin cikin da ta jima bata yi ba ta yi shi. Da asuba da ta ga da gaske tafiyan za ta yi, sai kawai ta fashe da kuka. Ammi ta ce, "Kin ga daughter, ki daina wannan kukan, ba za ki daɗe ba za ki dawo." "A'a, bar ta ta yi, sai a fasa tafiyan ta yi ta zamanta a gida," Mom ta faɗa. Rungume Ammi ta yi ta yi shiru. Dukkaninsu suka raka ta airport sannan suka dawo. Su kansu jikinsu ya yi sanyi, ba sa son ta yi nisa da su, amma ba su da wata mafita da ta wuce hakan. Ammi har sai da ta yi hawaye, Mom kuwa dama akwai zuciyar dauriya. A can Saudiya kuwa, Riyadh City, jirgin su Rusul na sauka, Hakim ya turo aka tafi da ita Riyadh, sannan aka wuce da ita gidansu. Tana shiga suka rungume juna da Farha. Tsayawa ta yi tana ƙarewa Rusul kallo. "Daughter, ke ce kika ƙara girma haka har da breast? A lallai mun jima rabonmu da Najeriya." Rufe fuska da hannu Rusul ta yi alamun jin kunya. Farha ta ce, "Ko kunya ta ma kaɗai da kika fara ji ya isa tabbatar min da cewa baby na ta girma. Yanzu dai mu je ɗaki, da kaina zan miki wanka in shirya ki ki ci abinci. Sannan ki yi sallah. In kika ƙara yin barci kika huta sai mu fara hiran mu ko?" Ta faɗa tana riƙe mata hannu suka shiga tare. Farha asalin Balarabiya ce irin wayayyin nan, kyakkyawa ce ajin farko, tana da matuƙar tsafta da sanin yanayin rayuwa musamman na aure. Allah bai bata haihuwa ba, hakan yasa ta ɗauki son duniya ta ɗora wa Rusul tamkar ita ce ta haife ta. Tana da ƙwarewa a ɓangarori da dama, fannin gyaran jiki da girki da kuma ba da shawarwari ga ma'aurata. Babbar 'yar jarida ce da ke aiki a gidan Alnur TV da ke birnin Riyadh. In ba an faɗa ba ka ganta za ka iya cewa budurwa ce, tsabar gyaran da bata wasa da shi ko kaɗan. Takan ce kowace mace ta fara sanin darajar kanta ta kuma mutunta kanta kafin ta yi tunanin wani namijin zai mutunta ta. Haka kuwa da kanta ta yi wa Rusul wankan turare, ta zaɓa mata kaya mara nauyi, sannan ta ci abinci ta ce ta kwanta. Kasancewar ta san halin Rusul na rashin iya bacci ita kaɗai, zuwa ta yi ɗakin ta zauna kamar yadda Ammi take mata, suna hira a hankali har bacci ya ɗauke ta. Bayan sati ɗaya kamar wasa Rusul ta daina zuwa makaranta, Musti ya damu sosai. Majid kuwa tun yana sharewa kawai sai ya ji cewa shi kam ita kawai yake son gani. Kullum sai ya je class ɗinsu ya duba bai ganta ba. Yana zuwa ita kuma Sona sai ta zata gunta ya je ta dinga karairaya. A ƙarshe yanke hukuncin zuwa gida kawai ya duba ya ga ko lafiya. Da dare ya fito Zai tafi, Nisha ta bi bayansa. Da ta ga ya shiga mota, ita ma ta fara ƙoƙarin kutsa kai. Wani irin azababban kallo ya bi ta da shi, ta fara sosa kai tana faɗin, "Bin ka zan yi fa inda zaka." Ya ce, "In kika kuskura kika shiga motar nan, sai na ɓalla miki wannan kumatun naki mai kama da biredi." Ya faɗa yana janye ƙofar. Da kansa ya driving ɗin ya je, bayan ya shigar da motar ya yi parking sai ya kasa fita. Kusan minti 30 sannan shigowar Big Daddy ya gan shi. Ya ce, "A'a Majid, yau kai ne a gidan namu da daddare, kai kaɗai ne ko har da amaryar?" Kansa a ƙasa ya ce, "Ina wuni, Daddy?" Da murmushi ya ce, "Lafiya lau. Ina fatan dai lafiya ka fito a daren nan ko?" Majid ya girgiza kai kawai alamar eh, ya ƙara sunkuyar da kansa ƙasa. Big Daddy har zai shige cikin gida ya ga Majid bai fito ba. Bare ya niyyar shiga gidan, ya dawo yana faɗin, "Ba za ka zo ka gaisa da mutanen gidan ba ne?" "A'a, zan shigo Daddy, gani nan," ya faɗa yana ƙoƙarin fita a motar. Jiki babu ƙwari ya shiga gidan, dukkaninsu suna falo suna kallo. Big Daddy ya ce, "Yau fa muna da babban baƙo a gidan nan." Mom ta ce, "Ai kuwa dai kam ga babban baƙo. Yau Big Son ya tuna da mu." Jiki a sanye ya gaida su duka, ya nemi waje ya zauna yana ta waige-waige yana jiran fitowar Rusul, domin ya tabbatar da cewa muddin ba su yi barci ba ita ma ba za ta yi ba, kuma ga Ammi ma a zaune a falo. To ina wannan shirmammiyar yarinyar ta shiga? Me take yi a ciki da bata zauna a nan ba? Shegen tsoronta dai ba zai bari ta zauna ita kaɗai a cikin ɗaki a daren nan ba. Yana cikin tunani Small Daddy ya yi ƙarfi ya ce, "Dare ya yi aiko, kuma mun gode da gaisuwa, ka je gida, na san matarka na jira." Haka ya tashi ba dan ya so ba, ya yi musu sai da safe yana waige-waige. Ji ya yi gaba ɗaya ransa ya ɓaci, ya riga da ya gama fusata, idanunsa sun ƙara fitowa sun yi jajir. Tuƙa mota yake da gudu tamkar wanda baya son kansa har ya iso gida. Tunda yake bai taɓa tsintar kansa cikin ɓacin rai makamancin na yau ba. Yana zuwa Nishi ta je ta rungume shi tana kukan shagwaɓa. "Haba dan Allah baby, shine zaka tafi ka bar ni ni kaɗai a daren nan, kuma ka san ba zan iya barci ban ganka ba?" Ji yayi kansa na juyawa cikin zafin rai, bai san lokacin da ya ja Nisha zuwa cikin ɗaki ba. Cikin zafin rai ya raba ta da figaggun kayan jikinta. Kuka ta fara yi tana neman kuɓuta, amma ina, Jid ya fi ƙarfinta, tun tana iya kuka har ta koma ajiyar zuciya. Shi ko sai da ya gama galabaitar da ita sannan ya hankaɗa ta gefe ya shige ban ɗaki abinsa. Baki ya mutu mur sai binsa take da kallo kawai. Ta gagara motsawa ma, shi kuwa ko a jikinsa, wanka ya fito ya kwanta ya barci. Washe gari ko da Jid ya tashi sallar asuba ma gagara motsawa Nisha ta yi har sai da ya dawo daga masallaci. Murya a sanye ta ce, "Baby, ba zan iya tashi ba, don Allah ka riƙe ni in je ban ɗaki in yi wanka. Jikina duka ciwo yake min." A gajarce ya ce, "Sai dai kar ki tashi, ki yi ta zama a kwancen. Na ga abin da kike da muradi shi yasa na aiwatar, ƙila yanzu zaki fita a harkata ko?" Ya faɗa yana ficewa da jakar makarantarsa zuwa falo. Ƙara fashewa ta yi da kuka. Da ƙyar ta iya motsawa ta tashi da rarrafe ta shiga ban ɗaki. Kasa wankan ta yi da ruwa mai zafi sai ɗan dalam-dalam. Haka ta burbura wanke jikinta. Ko zama a ruwan zafi bata yi ba ta fito ta ƙara kwanciya. Wani zazzaɓi ne ya ƙara lulluɓe ta, banda kuka babu abin da take yi. Ko school bata iya zuwa ba ranar, Jid ne kawai ya tafi. A can Riyadh kuwa Muhammad Hakim Jabar ne zaune a falo da Farha suna hira bayan salar asuba. Ya ce, "Ya daughter ɗin naki, ina fata dai babu wata matsala ko?" Farha ta ce, "Babu komai wallahi, jiya mun yi waya da ammin so take bani labarin ashe Alhaji Babba aure yayi mata ita da Jid babu labari." Ya ce, "Ya sanar da ni bayan ya aiwatar. Rashin jin daɗin abin ya sa ko tuntuɓar ki da batun ban yi ba, amma yanzu ai kenan, ina fatan komai ya daidaita. Ke dai ki lura da ita, duk da cewa na yarda da kulawarki 100%, za ki kula da ita fiye da can." Murmushi Farha ta yi ta ce, "Ba ka da matsala insha Allah. Shi yasa na kira Inaya ma kawai ta zauna a nan su dinga kwana tare. Ka san baby ba ta iya barci ita kaɗai. Ka ga ma na tuna, bari in je in tada ita ta yi wanka. Yau za ta fara zuwa school, na manta a shi." Ƙarasa maganar ta yi tana shigewa ɓangaren su Rusul ɗin. Take ta fara tashinta. "Oya daughter, tashi a yi wanka, uncle ya ajiye ki a school kafin ya wuce office." "Morning, aunty," Rusul ta faɗa tana tashi. Farha ta ce, "Morning, baby daughter. Ki shiga toilet, na sa Inaya ta haɗa miki ruwan lalle ki yi wanka da shi, kin ji?" Har za ta shiga ta dawo tana faɗin, "Anti Farha, ruwan lalle kuma, to menene amfaninsa?" Farha ta ce, "Zai gyara miki jiki sosai kuma ya kare ki daga kamuwa daga wasu ƙananan cututtuka har ma da manya. Jikinki zai na ƙara haske mai kyau." Murmushi ta yi ta shige ban ɗakin. Tana fitowa bayan ta goge jikinta, Farha ta miƙa mata man zaitun. "Yauwa baby daughter, yanzu wannan zaki dinga shafawa da safe duka jikinki. Ina nufin har da ƙirjinki gaba ɗaya. Zai taimaka miki wajen gyara miki jiki. Sannan kuma fatar ki za ta na sheƙi ta ƙara kyau. Da safe kullum za ki dinga shafawa, kin ji? In kika dawo daga makaranta kika yi wanka, sai kuma ki shafa normal manki Lokacin man zaitun ɗin duka ya bi jikinki. In kin ƙara yin wanka, sai ki ƙara shafa man zaitun ɗin, sai ki kwanta da shi a jikinki. Rusul ta ce, "Okay, thank you." Ta faɗa tana rungume ta. Farha ta tashi tana faɗin, "Good girl, yanzu ki shirya ki fito, bara in je in duba yadda ina yake haɗa breakfast ɗin." Ta faɗa tana ficewa. Sanya uniform ta yi wanda yake bakar abaya ne da ƙaramin gyale fari na rolling. Ta sa glass ɗinta, sannan ta fito falo yin breakfast. Kamar kullum, tunda ta je gidan, kullum da safe kafin ta ci komai sai Farra ta sa ta ta fara shan kayan fruit. Tun ba ta so har ta saba, don dole tana ci, haka ma kuma da dare ya zama wajibi ta ci kayan fruit. Hakan ya zame wa Rusul tamkar ibada. Haka kuwa ta zauna sai ta cinye ta, sannan ta yi breakfast ɗin. Har parking space ta rasa Hakim da Rusul tana faɗin, "Dear, Allah ya tsare hanya, a dawo lafiya, ka kula da kanka, banda kallon 'yan mata, yanzu akwai daughter, dole sai ana kiyayewa. Take care, bye bye." Ta kalli Rusul ma tana cewa, "Bye bye baby, a kula, banda shiga harkar ƙawaye anyhow. Ki fahimci yanayin kowa kafin ki zaɓi wacce za ki iya mu'amala da ita. A yi karatu banda wasa, ni ma yanzu nan zan shirya in fita office." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Da ke mai aure a gida na ya zamkin tare.
Zama na amana aka so ga masoyan juna. Zama na limana